أن يقتل مؤمنا إلا خطأ، ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة، فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا، فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة، وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة، فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله، وكان الله عليما حكيما. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها، فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه، وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا، تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة، كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا، إن الله كان بما تعملون خبيرا.
صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله يو 7 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1441, wanda ya daidai da 30 ga watan April a shekara ta 2020 ta miladiya. Insha Allah za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Za mu tashi a aya ta 164 a cikin suratu Ali Imran. Laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم، إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. الله سبحانه وتعالى يتي للي الله سبحانه وتعالى yayi babban kyauta ga mu'minai saboda aiko masu da manzo da yayi daga cikinsu, yatlu alaihim ayatihi, yana karanta masu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, yana tsarkake zukatansu, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, kuma yana ilmantar da su littafin Allah da hikma tare da littafin Allah, wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, duk da sun kasance kafin nan suna cikin bata bayyananne. Kamar yadda muka faɗi jiya, wannan ayan ta ƙunshi mas'aloli masu yawa ƙwarai. Da farko dai Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana cewa ya yi babban kyauta, watan Allah subhanahu wata'ala da kansa yana jinjina kyautar da ya yi wa mu'minai ta ba su sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah subhanahu wata'ala da ya halicci bayi, ya musu dukkan kyautan dukkan ni'imomi, ya jinjina matuƙa kyautan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya yi wa mu'minai. Domin aka ce almannu yana da ma'anoni da yawa, kuma duk sun zo da yawa daga cikin sun zo a cikin Alƙur'ani. Almannu yana zuwa da ma'anan gorantawa, ko da yake san ba shine ma'anan da ake nufi a wannan wajen ba, kamar can Suratul Hujurat, ya munnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil imani in kuntum sadiqin. Kamar Suratul Baqara, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nasi wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir famathaluhu kamathali safwanin alayhi turabun fa asabahu wabilun fatarakahu saldan la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Alaihi turab. Wato wannan mannu yana nufin gori. Almannu a ƙur'ani ya zo a sigan suna da ma'anan irin man daɗin nan, ruwan da yake ɗiga kan ɗigowa daga itatuwa nan mai zaƙi kamar zuma. Wa anzalna alaikumul manna wassalwa kulu min tayyibati ma razaqnakum, a Bakara. Mannu yana zuwa da ma'anan yankewa. Wa inna laka la'ajaran ghaira mamnun, watan ba mai yankewa ba. Mannu yana zuwa da ma'anan bayarwa, kawai mutum ya bayar, ya zaɓi wanda yake so ya bayar, wanda yake yayi kama da wannan, amma dai ba ma shi bane, kaman hadha ata'una famnun aw amsik bi ghairi hisab. To haka dai mannu ya zo da ma'anoni a cikin Alkur'ani, amma wannan mannu ɗin ma'anansa shine Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa mu'minai kyautan annabi, baiwar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma Allah ya girmama wannan kyautan da ya yi ta ga mu'minai, ya zaɓe su daga cikin sauran halittan Allah subhanahu wa ta'ala. Da farko dai yayi wa ɗan adam, ya aiki manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin shi ɗan adam, sannan ya yi shi cikin Larabawa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, a matsayinsa na ɗan adam, azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Sannan ya yi shi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda Ibnu Abi Hatim ya ruwaita daga Urwa ibn Zubair, Nana Aisha ta ce laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan ɗinnan ana yi ne da Larabawa, hadhihi fil arabi khasatan, watan ana yi ne da Larabawa musamman, saboda Larabawa ƙabilunsu gaba ɗaya babu wata ƙabila, kamar yadda muka faɗi a baya, wacce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baya da wilada a cikinsu. Watan ba wata ƙabila wadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baya da dangane da ita banda Taglib. A dukkan sauran ƙabilun Larabawa, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya haɗu da su ta wata hanya ko ta wata. Don haka wannan babban kyauta ne da Allah ya zaɓi Larabawa, ko da yake ita ma na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce khasatan, watan musamman, ba yana nufin cewa kuma ba kyauta ne ga sauran mutane ba. To sannan kuma Allah subhanahu wataala ya keɓe mu'minai, domin mu'minai su suka fi sanin girman kyautan. Wanda ya amfana da kyauta shi ya fi sanin girman kyauta. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya keɓe su har yanzu ya faɗi cewa su yayi wa wannan kyauta mai girma na ba su Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, duk da Allah subhanahu wataala ya aiko shi cikin waɗannan mutane, amma sallallahu alaihi wa sallama Allah subhanahu wataala bai gushe yana zaɓansa cikin komai ba sallallahu alaihi wa sallama. Kamar yadda za mu gani, za mu ga sallallahu alaihi wa sallama komai nashi zaɓen masa na musamman wanda babu irinsa Allah subhanahu wataala ya. Allah subhanahu wataala ya zaɓen masa garinsa, garin da aka haife shi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zama mafificin garuruwa, garin da Allah subhanahu wataala ya zaɓa ya aje ɗakinsa, garin da yake tsakiyar duniya. Har a tauzi'ul geography na yanzu da ɗan adam yake ya san wannan garin yana wajen da yake nan ne markaz na duniya gaba ɗayanta, garin da babu irin ta a cikin garuruwa. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Haka gari wanda yake Allah subhanahu wataala ya ɗaukake shi da addu'an Annabi Ibrahim, wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'ida min albayt wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna, zuwa ƙarshe. To dai wannan gari da aka san shi da addini da ibada, Allah ya zaɓe shi ya zama nan ne mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya zaɓa masa sunansa a lokacin da ana haihuwan mutane a sa musu kowane irin suna. Za a sa mutane, kamar yadda muke yawan faɗi, a cikin 'ya'yan kakansa wanda kakansa ya haifa, in ka kalli sunayensu zaka ga har da wanda sunan shi zaki ne, har da wanda sunan shi baban wuta ne ko da kunyarsa ce, har da wanda sunansa mai ɓatar fuska ne, da sauran dai nau'o'in sunaye mabambanta, wanda shi ma sunan kamar zaki ɗin ne. To haka sunaye mabambanta, amma Allah subhanahu ta'ala bai bari Abdul Muttalib ya sanya wa mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai sunan Abdullahi. Abdullahi. Haka mahaifiyansa Allah ya zaba mata sunan Aminatu. Haka hadinarsa Allah subhanahu wataala ya zaba mata sunan Halimatu. Haka za ga komai nashi sallallahu alaihi wa alihi wasallama Allah subhanahu wataala ya zaban masa kamar yadda ya zaban masa kabilan Larabawa din. Wannan yana nuna cewa kabilan Larabawa su ne mafifitan ƙabilu, tunda Allah subhanahu wataala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin su. Sannan kuma a cikin Larabawan ma Allah subhanahu wataala ya zaɓi dangin da ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dangin da suka shahara da addini, usran da a garin Makka in ana maganan masu jagorancin addini, ana maganan jagorori a ibada, zaka samu wannan usran ne. To komai nashi dai sallallahu alaihi wa alihi wasallama haka Allah subhanahu wataala ya ci gaba da zaɓen masa. Don haka shi zaɓaɓɓe ne. Iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim, wannan manzan Allah ya aiko shi daga cikinsu. Wannan yana cikin mafi girman abin da yake kore haukan masu jinginawa manzanni wato allantaka, masu ɗaukan manzan da Allah ya aiko masa a matsayin abin bauta ko a matsayin Allah ko wani ɗan Allah, wal iyazu billahi, ko makamancin wannan. Domin da mutum ya jingina wa manzo wata sifa ta allanta, to shikenan ka'idan uswa gaba ɗaya cewa an aiko manzanni ne dan aiko da su, shikenan wannan ka'idan ta tashi gaba ɗaya. Don haka manzan Allah, Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi daga cikin mutane ne domin su samu su yi koyi da shi. Cewa an aiko shi daga cikin mutane baya nufin sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana daidai da waɗannan mutanen. Zaɓi ne na Allah subhanahu wata'ala, ya bambanta da mutane cikin komai sallallahu alaihi wa alihi wasallama, duk da mutum ne a tsarin halitta irin na mutane. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi. Wata ayat a nan wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana karantawa wannan al'umma Ayoyin Allah subhanahu wataala, yana karanta masu alqur'ani, yana karanta masu littafin Allah subhanahu wataala. Anan ba a ce iz ba'asa fihim rasulan liyagzuwahum, iz ba'asa fihim rasulan. Ba Allah subhanahu wataala bai kawo sifofin da ya tara wa manzan yake watan girmama kyautan da yayi wa al'umma da ita da su ba, sai abubuwan da suke su ne mafifici. Daga cikin wannan abubuwan, wannan kalmomin da yake karantawa sallallahu alaihi wa sallama, wannan ayoyin da yake karantawa a cikin al'umma, wannan zaɓi ne mai girma na Allah. Allah subhanahu wataala bai aiko manzo, shi yasa zaka samu magadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kullun ba ana samun su ne daga cikin masanan kalimat, watan masanan ilimi, malamai. Ba a samu magadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da duk sauran ayyukan da Allah subhanahu wataala ya daura wa ɗan adam a bayan ƙasa muhimmai ne, amma ana samun gadon annabci ne a cikin wannan gadon ilimin. Al'ulama warathatul anbiya. Dan haka duk wanda Allah ya azurta da tilawatu ayat, duk da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai karatu wajen kowa ba, ba wanda ya koyar da shi cikin mutane, saboda kada wani ɗan adam ya zama yana da minna a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce ai ga wal iyazu billahi ba zai faru ba. Misali in ni ne a ce malami na, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam malamin sa shine Allah subhanahu wa ta'ala, wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Bai da malami sai Allah subhanahu wa ta'ala, kuma abin da Allah ya koya masa shine ayoyi, wanda shi ma da su yazo yake karantar da al'umma, yake kiran al'umma. Kuma dukkan manzannin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko, haka zaka ji Allah subhanahu wa ta'ala yana nuni akan waɗannan ayoyin, waɗannan kalimat ɗin su ne abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa. Ko dai ka ji wato Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ba bawa, ya ilmantar da shi waɗannan kalimat ɗin, bawan annabin kenan, fatalaka adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun qala inni ja'iluka lin-nas imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Haka annabi Musa alaihi salam, wa rusulan qad qasasnahum alayka wa rusulan lam naqsusum alayka wa kallama Allah Musa taklima. Shi ma dai kalimat. Haka zaka sami dai dukkan manzanni. Annabi Zakariya alaihi salam, Allah subhanahu wa ta'ala yana ga mana fanadatul mala'ikatu huwa qa'imun yusalli fil mihrabi anna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها، وصدقت بكلمات ربها. Haka duka. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة. Haka duka, wa minal muqarrabin. Haka duka zaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shugaban su gaba ɗaya yana ga mana utitu jawami alkalim, utitu jawami alkalim. Allah subhanahu wataala ya bashi, tattara mashi dukkan wannan kalimat din na manzani duka da kalimat kalimat, amma annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce Allah ya bashi jawami'ul kalim. To haka kuma duk wanda zai gaji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, to shi ma da wannan kalimat din ne. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal amalu salihu, ko man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal amalu salihu yarfa'uhu. Haka qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bi mislihi madada. Haka dai Alqur'ani duka yana mana magana akan yaya abin da ake gada daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na kalimat, yaya abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake aiko manzanninsa da shi na kalimat. To wannan dai kalimat shine cikin yatlu alaihim ayatihi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana karanta masu. Saboda haka mutum kada ya raina abin da halshe yake nutuktawa ko kalmomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ilhama ga bayansa domin ko ya sanar da bayansa ta hanyar manzansa sallallahu alaihi wasallama, ko ya istifa'in bawa ya sanar da shi domin bautawa Allah subhanahu wata'ala da shi. Mun dai ga hadisin Bukhari da Muslim na Abu Huraira, kalimatani khafifatani alal lisani, thaqilatani alal mizani, habibatani ila rahmani, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Kalmomi ne ga su guda biyu amma masu nauyi akan mizani.
To haka kuma idan ya zama kalmomin a janibin abin da Allah subhanahu wataala baya so ne, haka su ma za su zama wato ga su kaman ƙanana, amma kuma kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, innal abda ko innal abda la yatakallamu bil kalimati la yara biha ba'san fatahwi bihi fi jahannama ko fi nari 70 kharifan, fatahwi bihi 70 kharifan fi jahannam. Mutum zai ambaci shi wannan hadisin Bukhari da Muslim, mutum zai ambaci kalma yana ganin ta ba wani abu ba, amma sai ta faɗa da shi waton zurfin tafiyan shekara 70 a cikin wuta. Don haka dai a kalmomin nan muhimman abubuwa ne, don ya ishe su muhimmanci da su Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan kalmomin yatlu alaihim ayatihi, wannan ayoyin na Allah, ayoyi kamar yadda malamai suke faɗi kala biyu ne. Akwai al'ayatul mastura, su ne ayoyi wannan wanda ake karantawa. Akwai al'ayatul manzura, su ne ayoyin da suke cikin kaunu wanda bawa yake kallon su a cikin dukkan lamurran rayuwa, a rana, wata, dare, rana, lafiya, ciwo, dukkan sauran abubuwa wanda Allah subhanahu wataala ya halitta, komin kankantan su cikin ganin bawa, cikin manyan ayoyin Allah ne, kuma su ne ake kira al'ayatul manzura. Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Watan bayan yana karanta masu ayoyin Allah subhanahu wataala, kuma yana tsarkake zukatansu. Tsarkake zuciya, wato malamai suna cewa Alƙur'ani yana da manufofi guda uku. Manufofi a tsakanin bawa, manufa tsakanin bawa da Allah subhanahu wa ta'ala, da manufa akan bawan shi kan kansa, da manufa tsakanin bawa da duniyar da Allah ya aiko da wanda suke cikinta, ya aiko bawan ya rayu a ciki. Manufan Allah, watan in aka kalli Alƙur'ani gaba ɗaya, waɗannan su ne manufofinsa guda uku. Manufa ta farko tsakanin bawa da Allah da ya halicce shi. Manufa ta biyu tsakanin bawa da kan kansa shi. Manufa ta uku tsakanin bawa da sauran bayan Allah da suke bayan ƙasa. Malamai suka ce manufan Allah subhanahu wa ta'ala tsakanin bawa da shi Allah da ya halicci bawa shine ya kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, kada ya haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da kowa cikin bayinsa cikin bauta. Shine tauhidi. Manufan Allah subhanahu wa ta'ala da bawa akan kansa shine ya tsaftace zuciyansa, shine gyaran zuciya. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Ya gyara zuciyansa, ya tsarkake ta, ta zama ta tsarkaka daga dukkan munanan ɗabi'u, ta shiga cikin dukkan kyawawa. Al-khuruj min kulli khuluqin daniyin wa dukhulu fi kulli khuluqin saniyyin. Wannan shine manufan Allah subhanahu wataala da bawa, wanda al-Imam al-Ghazali muke ta karantawa a cikin littafin sa Ihya Ulumuddin, yake kiran wannan manufan da ilmul akhirah ko ulumul akhirah. Ilimin da zai amfani bawa a lahira shine gyara zuciyansa, tsarkake zuciyansa, ta zama zuciya ta Allah, ta zama bawa ya zama mutum rabbani, ya zama na Allah. Kuma idan muka kalla za mu gane wannan ta hanyar laifuffuka guda biyu na farko da aka yi wa Allah subhanahu wata'ala tare da ɗan adam. Wato na farko laifin da aka yi a har ya sa Allah subhanahu wata'ala ya kori shaiɗan daga aljanna, za mu samu laifi ne saboda ɓacin zuciya. Shi shaiɗan zuciyansa ba ta da kyau, ya ga Allah ya fifita Annabi Adamu alaihi salam, ya yi hassada, ya zama dalilin koransa, fitar da shi daga cikin aljanna, a dai abin da kowa ya sani, kisan da aka sani. Haka laifin da aka fara yi a bayan ƙasa, laifi ne wanda dalilinsa ciwon zuciya, lalacewan zuciya. ‘Ya'yan Annabi Adamu alaihi salam, Allah ya girmama ɗaya, ya karɓi aikin ɗaya, bai karɓi aikin ɗaya ba, ya yi fushi, ya zama har dalilin da ya shahadantar da wanda aka karɓi aikinsa.
To kaga watlu alaihim naba abnai adama bil haqqi iz qarraba qurbanan zuwa ƙarshe. Kaga yana nuna mana dai wato ashe wajibin ɗan adam mafi girma shine ya gyara wannan zuciya, wannan imaran ƙasa ɗin da Allah subhanahu wataala ya ɗaura ma ɗan adam, huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha, ba mai yuyuwa bane idan ɗan adam bai gyara zuciyansa ta zama ta tsarkaka, ta wofinta daga munanan halaye, ta fita daga cikin abubuwan da ba a so, ta shiga cikin kyawawan halaye da Allah subhanahu wata'ala yake so. Wannan gyaran zuciya ɗin yana da sunaye da dama, amma dai sunan da Allah subhanahu wata'ala ya kira shi a cikin Alƙur'ani shine gyaran zuciya, shine at-tazkiyatu. Wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Duk sauran sunayenta sunayenta ne, ibaratuna shatta wa ma'anaka wahidun wa kullun ila dhakal kamali yushiru. Haka kuma Allah subhanahu wataala ya kira ta aljihadu fillahi, kamar yadda muke yawan faɗi, akwai aljihadu fi sabilillahi, akwai aljihadu fillahi. Aljihadu fi sabilillahi shine a ɗauki takobi ko makami a yaƙi domin tabbatar da kare cire zalunci a bayan ƙasa da taimakon waɗanda aka zalunta da tabbatar da adalci a bayan ƙasa. Wannan ana kiran shi aljihadu fi sabilillahi, saboda ƙasa ba za ta gushe akwai azzalumai ba wanda ba za su sami shiriya ba sai da makami. Akwai kuma aljihadu fillahi, shine gyaran zuciya ta zama ta Allah, wa jahidu fillahi haqqa jihadihi wajtabakum wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj millata abikum Ibrahim. Wannan shine aljihadu fillahi. Wa huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada 'ala an-nas. Wannan shi ake kira aljihadu fillahi, watan jihadi cikin Allah subhanahu wata'ala, watan gyaran zuciya. Kuma wannan kamar yadda malamai suke cewa shine ta'arifin nan alif da lam ɗin nan, shi wannan aljihadu fillahi din, wannan at-tazkiya din, gyaran zuciya, shine alif da lam din da Allah subhanahu wataala ya daura wa bawa nema. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya gaya mana a cikin suratul Shamsi, dukkan sauran halittan Allah ya halicce su da alif da lam ɗinsu, alif da lam na ta'arifin su, watan su sanannu ne, ba su buƙatar neman ta'arifi, don su musayyarai ne ba mukhayyarai ba. Duka aka jero su da alif da lam ɗinsu, wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli idza yaghshaha was samai wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha wa nafsin. Da aka zo kan ɗan adam, mutum, rai na mutum, sai Allah subhanahu wataala ya kawo ta ba alif da lam. Malamai suka ce saboda wajibinta ne ta tashi da kanta ta je ta nemi alif da lam ɗinta, ta je ta nemi ta'arifinta. Idan ta sami ta'arifin, to shikenan sai ta shiga cikin wannan takrimin, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Sai Allah subhanahu wataala ya fifita ta akan sauran dukkan abin da ya halitta idan bawa ya je ya nemi wannan ta'arifin nashi. Idan kuma ya yi sakaci, bai nemi wannan ta'arifin ba, bai gyara wannan zuciyan ba, to shikenan sai Allah subhanahu wataala ya mai da shi matsayin dabbobi. Sai Allah ya bai da shi matsayin dabbobi, kamar yadda Allah yake gaya mana, wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'amu wan naru mathwal lahum. A waɗanda suka kafirta suna jin daɗin duniya, suna ci sai ka ce yadda dabbobin ni'ima suke ci, ba hankali ba komai, ba su gane hikiman da Allah subhanahu wataala ya halicce su a duniya ba. Sun ɗauka gaba ɗaya rayuwansu Allah subhanahu wataala ya halicce su don ita wannan duniyar ce, ko gaba ɗaya rayuwansu tana faruwa ta ƙare a cikin wannan duniyar ne. Don haka ba su da wani hammi a duniya sai yadda za su ji daɗin rayuwar duniya. Allah subhanahu wataala ya ce wanda ya mai da kansa wannan matsayin to ba ya da bambanci da dabbobi. A wannaru mathwal lahum. Ko kuma kila wani ma'ana ma za a iya amfanan wannan cikin wani ma'ana da yake wancan ayan ta Ahzab tana da ma'ana biyu. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Malamai suka ce idan bawa bai karɓi wannan ta'arif din ba, to sai ya haƙaƙa wannan sifan na zulm da jahal. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Ko ma kamar yadda wasu malamai suke cewa, suka ce sai ma ya fi dabba, domin ita dabba Allah subhanahu wataala ya halicce ta kamar yadda muka ce musayyara. Sannan kuma akwai sifofi da yawa masu girma tare da dabbobi. Misali, sai ka ga ɗan adam a annamla ta zama ta fi shi iya uzuri. Sai ga ɗan adam bai iya wa ɗan uwansa ɗan adam uzuri ba, ya kasa yin uzuri, ɗan uwansa ya yi laifi, kullum yana ƙoƙarin ai kila ma wanda yake abin da malamai suka ce shine, idan kaga wani magana daga wani ko kaga wani aiki daga wani, to idan wannan bawan Allah ne wanda kake ganin yana samanka a cikin fahimta ko a cikin ilimi ko wani bawan Allah da musulmi mu'mini, to abin da ake nema daga gare ka, kai wa wannan maganan tawili aƙalla kala 100. Idan kai tawili 100, bayan tawili 100 ka kasa samo uzurin da ya sa wannan bawan Allah ya aikata wannan abin, sai ka ce to fauqa kulli dhi ilmin alim. Amma yanzu asaf abin da yake faruwa, za ga ɗan adam kullum yana neman ya munanta fassaran har kyawawan ayyukan ‘yan uwansa, kullum yana neman ya nemo mummunan ma'ana da zai ta allakawa abin da ɗan uwansa musulmi yayi ko ɗan uwansa mu'mini yayi ko kai har ɗan uwansa ɗan adam ma a matsayinsa na ɗan adam. Alhali ga annamlatu tana gaya wa ‘yan uwanta, ya ayyuhan namlu dkhulu masakinakum la ya'timannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Kaga kashe su za a yi idan aka zo, tururuwa ita ce namla, a kashe su za a yi idan Annabi Sulaiman alaihi salam ya zo, taka su zai yi su mutu. Amma duk da haka tana mashi uzuri, zai kashe mu bai tare da ya san cewa muna wajen ba. Haka ake son mutum ya zama mai uzuri ga ɗan uwansa ɗan adam. Idan ba haka ba, sai ya zama namlatu ta fi shi saboda bai sami gyara zuciyansa ba. Sai hankaka ya fi shi rufa wa ɗan uwansa ɗan adam asiri. Mu da yawa yanzu mutane ya zama ma yayi, kana jira ne ka ji wani magana akan wani ka san ya za ka yi ka yaɗa, kana jira ne za ka shiga wajen wani ka buɗe waya, kana so in ka shiga ya yi magana ba tare da ya san kana rikodin maganansa ba, ko ka kira mutum a waya ka ziga shi ka tura shi ya yi wasu maganganu ba tare da ya san kana rikodin maganan ba, ko ya shafi cin mutuncin wani, ko ya shafi bayyana wani asiri ko makamantan wannan, ana sauri a yaɗa. To kaga mutumin da ya zama haka, malamai suka ce to saboda rashin wancan gyaran zuciyar ne sai ya zama hankakan da Allah ya bamu labarin ta a kissan ƴaƴan Annabi Adam alaihi salam ta fi shi matsayi, ta fi shi hankali, ta fi shi isa, saboda ga hankaka ita tana ƙoƙari sai kuma matsayin ɗan adam na farko, wancan ƙabila ɗin wanda yake ta ƙoƙari ya isa matsayin hankaka. Wasu malamai suka ce tun a lokacin mutane da yawa suna ƙoƙari su isa matsayin hankaka, amma har yanzu ba su isa ba. Fa ba'atha Allahu ghuraban yabhasu fil ardi li yuriyahu kayfa yuwari sawata akhihi. Qala ya wailata a'jastu an akuna misla hadha al-ghurabi fa uwari sawata akhi fa asbaha minan nadimina. A tun a lokacin farkon mutane na farko da Allah ya halicce su, Allah subhanahu wataala ya aiko masa hankaka ya nuna masa ya ake suturta ɗan uwa, ya ake rufe asirin ɗan uwa. Ya ce da ma ya iya zama irin hankaka. Sai ɗan adam ya zama yana burin ya zama kaman hankaka, ya kasa kaiwa idan ba a sami wancan gyaran zuciyan ba. Kamar yadda na ce, wannan gyaran zuciya duk sunan da mutum ya so ya bashi, amma dai shine a makaranta da ake nufi na gyara zuciya da tsaftace ta da rabar da ita daga munanan halaye da shigar da ita da kyawawan halaye. Kuma ba makaranta ce kawai shikenan da mutum ya karɓi ID card ya zama dan makarantar ba, ko da an sa mishi suna an ce shi yana cikin makaranta kaza ya zama dan makarantar ba. A'a, makaranta ne da ake shiganta da gyaran zuciya da halayen mutum da yawan zikirin Allah subhanahu wata'ala da yawan bin umarnin Allah subhanahu wata'ala da kyautata farillai da kyautata nafilfili bayan farillai, kamar yadda muka kawo hadisin Bukhari je, ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratu alayhi wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yabsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha, zuwa ƙarshe. Dan haka dai bawa ya zama mai gyara zuciyarsa, mai tsaftace ta daga dukkan waɗannan kudurat ɗin, to sai ya kai matsayin abin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zuwa ga mutane dan shi, wa yuzakkihim, wa yuzakkihim, yana tsarkake zukatansu.
Shehunanmu suna cewa watan saboda girman muhimmancin tsaftace zuciya da muhimmancin zuciya a wajen Allah subhanahu wata'ala, Allah ya sauke surori guda biyu wanda ake ce ma mu'awwidhatain, kamar yadda muka sani, ko mu'awwidhatain. Waɗannan surorin guda biyu, Allah subhanahu wata'ala a suran farko ya haɗa dukkan wani abu da ba Allah ba, sai ya ce bawa ya nemi tsarin su, tsarin Allah da su, da sunan Allah Rabbu. Qul a'udhu bi rabbil falaq, sai ce min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Duk abin da ba Allah ba, qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq. Amma da za a yi magana akan zuciya da neman tsari akan abin da zai iya ɓata zuciya, sai da Allah subhanahu wataala ya kawo sunayensa guda uku. Sunansa Rabbu, sunansa Maliku, sunansa Ilahu, sai da ya jajero. Qul a'udhu bi rabbin nasi, malikin nasi, ilahin nasi, sai ya ce min sharril waswasil khannasi alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Daga sharrin mai sa waswasi ya laɓe, wanda yake ɓata, yake sa waswasi a cikin zukatan mutane, saboda muhimmancin zuciya a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata, kuma yana ilmantar da su littafin Allah da hikma. Al-Imam al-Hasan al-Basri, kamar yanda Ibn Abi Hatim ya ruwaita, ya ce al-hikma anan ana nufin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, domin shine a hikman da Allah ya saukar tare da Alƙur'ani, domin Alƙur'ani ya ƙunshi komai, amma akwai hikimomi wanda suna nan a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amma babu su a cikin Alƙur'ani, kamar la yudagul mu'minu fi juhrin wahidin marratai da makamantan irin waɗannan hikimomin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce utitu jawami alkalimi, saboda su da ire-iren su. Wasu malamai suka ce wa yu'allimuhumul kitaba ana nufin yana koyar da su rubutu ne. Wata rubutu ake nufi da wannan kitaba ɗin, ba ma Alƙur'ani ba. To kuma malamai suka ce to eh, koma dai rubutun ne, ai ba komai dan rubutu hanya ne na koyan Alƙur'ani ɗin. Sun dogara da irin wannan ayar wacce take cikin suratul Jumu'a, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. To tunda aka ce huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi, to dan yi munasaba da wannan ummiyina din, suka ce to rubutu ake nufi ake koya masu, ba wai a karatu ba, ba wai Alqur'ani ba. To amma dai ko rubutun ne dai ai Alqur'ani ne, kuma mun ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya muhimmanta wannan koyon rubutu din da karatu a wajen fida'in asran Badar, ko inda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa duk mutumin da zai iya karantar da yara 10 daga 'ya'yan musulmi rubutu da karatu, saboda a san wace irin daula manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake shirin assasa wa al'umman musulmi. Dan haka farkon abin da ya fara bayan an dawo Badru shine yaya za a yi mahul ummiya, yaya za a share wato ummiya a tsakanin al'umman musulmi. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi yara matasa, yara ƙanana, ya ce to kowanne daga cikin asrabat wanda ya iya rubutu da karatu ya zaɓi yara 10 daga 'ya'yan musulmi ya koyar da su rubutu da karatu, ya fanshi kansa. Wannan yana ɗaya daga cikin manyan wato alamomi na yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya assasa daular musulunci akan ilimi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, duk da sun kasance kafin nan suna cikin bata bayyananne. An ce bata bayyananne saboda duk abin da ya saba da addinin musulunci to ya saba da fitra. Duk abin da yake ya saba da musulunci, ya saba da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zaka samu ya saba da fitra. Me ake nufi ya saba da fitra? Da za a ce wa mutum zo ka aikata kaza, wannan abin in dai salimul fitra ne to zaka ga yana ɓuya, baya sanya aikata cikin mutane, watan a ɓoye a ɓoye yake aikatawa. Don mene? Domin wannan abin ya saba da fitra, shi yasa ya zama dalalun mubinun ne, watan bayyanannen bata ne. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Awalam ma asabatkum musibatun.
أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا، قل هو من عند أنفسكم، إن الله على كل شيء قدير.
أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا، قل هو من عند أنفسكم، إن الله على كل شيء قدير. Allah subhanahu wataala ya ce koko dan wata musiba ta same ku wanda ku a baya kun sami irin ta so biyu, linkin ta biyu, za ku fara cewa anna haza, wannan kuma ta yaya ya same mu? Manzan Allah subhanahu wataala ya ce ka ce wa manzan ya Rasulullahi, ka ce masu kul huwa min indi anfusikum, ka ce masu daga wajen ku ne wannan abin ya same ku. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah subhanahu wataala mai iko ne akan komai. Mun sani dai kissan wannan awalan ma asabatkum musibatun, abin da ya faru a Uhud, wanda ayoyin da muke cikin karantawa kenan, da sahabbai ba su zaci haka zai faru da su ba. Da ya faru da su sai suka fara tambaya anna hada. Shi aka ce anna yana da ma'ana biyu, yana da ma'anan daga ina, yana da ma'anan ta yaya. Ga can aukan ladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Ta yaya, kaga kaifa kenan. Zai iya zama kuma da ma'anan daga ina, kamar yanda annabi Zakariya alaihi salam, kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihrab wajada indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha, daga ina wannan, kamar yadda Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, yake tambayan a gwamnan sa a milaka hadha, wannan abubuwan da ka aiko daga ina ka samu su? To dai wannan an Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, ya fassara anna ɗin nan a matsayin daga ina a hadisin Ahmad, wanda asalin sa yana cikin Sahih Muslim, wanda yake cewa sun tambaya wai daga ina, alhali ya faru masu ne daga fansan fida da suka karɓa na Badru a lokacin yaƙin Badru, da suka yadda da fansan waɗannan mutane 70 ɗin maimakon a ɗaukan masu matakin da ya fi dacewa da su. To Allah subhanahu ta'ala ya ce masu to kuma za ku sami irin wannan abin zai faru da shahidai 70 daga cikin ku, sai sun yi shahada a dalilin wannan. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun sami wannan haira ɗin saboda suna ganin cewa ai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana samun taimako daga Allah subhanahu wataala, wannan babu kokonto. Kuma Allah ya gaya mana bala in tasbiru wa tattaqu yatukum min fawrihim hadha yumdidkum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwimin, wannan babu kokonto. To ya za a yi kuma ya zo waɗanda mala'iku ke tare da su a ce kuma an yi nasara a kansu a wajen yaƙi? To amma kamar yadda muka faɗi, Allah subhanahu wa ta'ala yana da alƙawaninul kauniyya, Allah yana da ƙa'idoji na gudanar da wannan kaun ɗin. Daga cikin ƙa'idojin shine idan Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara abu, balle kuma abin ya zo ta harshen annabinsa sallallahu alaihi wasallama, to in aka saba wannan abin, kar a yi tunanin Allah zai ɗauki wannan abin ƙaramin abu. Allah zai ɗauke shi da girma ga wanda ya saba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To an saba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama har sabawa guda biyar, kamar yanda muka ambata a farko. Tun farko wajen ina za a yi yaƙin, za a zauna a cikin Madina, duk da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya so a zauna cikin garin Madina, kuma munafukai ma sun so a zauna cikin Madina. Wannan shi ma akwai darasi a ciki. Malamai suna cewa innal qawlal wahida la yatafawwahu bihi isnani fayuqbala min ahdihima wa yuradda ala al-akhar. Magana ɗaya mutane biyu za su ambace shi, gashi dai dukansu abu ɗaya suka faɗi, amma sai Allah sai a karɓi a gaskata na ɗaya, amma a ƙaryata ɗaya. Sayyidina Abubakar ya ce wa manzan Allah innaka la rasulullahi, Allah ya ce gaskiya ka faɗa. Munafiki ya ce wa manzan Allah innaka la rasulullahi, Allah ya ce ƙarya kuke yi. Idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Kaga ashe mutum ɗaya zai iya faɗin a magana ɗaya Mutane biyu za su iya faɗin magana ɗaya, a karɓi ta ɗaya, a bar ta ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a zauna a Madina, gaskiya ne. Munafukai sun ce a zauna a Madina, ƙarya ne. To haka sannan bayan an fito, shi Abdullahi ibn Ubay ya juya da wani sashi. Bayan an je, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masu umarni ya tsayawa, suka gangaro da suka ga an fara raban ganima. Bayan nan da yaƙi ya juya, suka juya suka gudu. To duka waɗannan abubuwan dai Allah subhanahu wa ta'ala ce ba zai bar su ba tare da wato yayi ɗauki mataki a kansu ba, ya nuna wa mu'minai kuskurensu ba, saboda Allah subhanahu ta'ala yana da alƙawaninul kauniya wanda idan bawa ya saba da su, su ne sunnatallahi nan da zaka ji wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi fa hal tanzuruna illa sunnatal awwalina falan tajida li sunnatillahi tabdila wa lan tajida li sunnatillahi tahwila. Ba za ka taɓa samun saɓawa a cikin sunan ɗin Allah ba. Allah subhanahu wata'ala yana da wasu sunan a cikin kaun, yana da wasu tsare-tsare da ya gina wannan kaunin a kansu. Duk wanda ya saɓa da su, kowane ne, kowane ne, to sai ya sami wato consequences na wannan saɓawa, kowane ne. Haka kuma duk wanda ya bi su, kowane ne, sai ya sami sakamakon wannan bi ɗin. Ko da ba musulmi ba ne ko kafiri ne, in ya ɗauki wannan sunan ɗin, ana kiransu as-sunanul kauniya, suna nan da yawa, suna da yawa. Amma misali za mu bayar ƙoƙarin aiki. Duk mutumin da ya aiki da kyau a duniyan nan, to zai sami sakayyan wannan aikin nasa da kyau a cikin duniya. Wannan ka'idar ba za ta taɓa canzawa ba. Duk mutumin da ya kyautata aiki a duniya, wata an ce aiki wajen sana'ansa, wajen karatunsa na duniyansa, wajen duk wani abu na duniya, in ya kyautata to zai sami sakamakon wannan kyautatawan nasa a duniya. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake faɗa mana, man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Duk wanda yake son rayuwar duniya da zinanta kuma yayi aiki dan ita, to Allah ya ce zan cika masu abin da suka yi, in ba su, in cika masu mudun su, ba zan rage masu, tawaya masu wani abu cikin mudun su ba na ayyukansu da suka yi, zan ba su. Dan haka a duniyan nan wanda ya aiki da kyau zai ga da kyau a rayuwar duniya. Wanda ya kwanta ya bacci ya ce ai mu mu'minai ne, ba abin da zai same mu, to ko zai ga jarabawan Allah subhanahu wataala. Matukan wannan abin abu ne da Allah ya sanya masa wata ka'ida da sai an bi shi za a same shi. Kwatankwacin mutumin da zai zauna misali ga annoba ya ce ai ba komai, ba za ta same shi ba, saboda yana takama da wani matsayinsa na imani, to ba ya da bambanci da mutumin da zai zauna da yunwa ya ce ai yunwa ba zai karshi ba saboda shi yana da imani, ba abin da yunwa za ta iya masa. Idan wannan ya mutu, babu kokonto cewa ya kashe kansa. Dan haka dai Allah subhanahu wataala yana da as-sunanul kauniya, dole a bi su, suna nan da yawa. Misali daga ciki, Allah subhanahu wataala yana son mai adalci. Duk wanda yake adalci a bayan ƙasa, ko ba musulmi bane, to Allah subhanahu wataala zai taimaki daularsa. Duk wanda yake zalunci, ko musulmi ne, Allah subhanahu wata'ala zai ɓata lamarinsa. Ko ba musulmi bane, idan ya adalci zai ga sakamakon adalcinsa. Ko musulmi ne, idan ya munanta zai ga sakamakon munantawansa. Malamai suna cewa Allah subhanahu wata'ala yana tabbatar da mulki a ƙarƙashin mai adalci ko ba musulmi bane. Allah yana ƙwace mulki a ƙarƙashin azzalumi ko musulmi ne. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Dan haka adalci yana cikin abin da Allah yake so, kuma idan mutum ya adalci, ko kafiri ne, zai ga sakayyan wannan adalcin nashi. To haka dai suna nan, Allah yadda ko zuwa gobe, saboda na ga lokaci ya tafi ƙwarai da gaske. Daga cikin ka'idojin nan, Allah baya canza abin mutane sai sun canza da kansu. Ba za ku kwanta ku ce kuna jiran Allah ya kawo muku ɗauki ba, a'a. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai canza yanayin mutane ba har sai su da kansu sun canza tukuna, sai Allah subhanahu wataala ya taimake su ya canza musu. Wallahu alam, za mu haƙura haka nan da dai suna nan a sunan kauniya ɗin da yawa. Idan mun sami dama a gaba, insha Allah za mu ci gaba da kawo misalansu. Za mu bar abin da ya rage na lokaci domin tambayoyi. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Na'am.
Akramakumullah, tambaya ta farko, wannan yana cewa ne saboda ci gaban zamani da aka samu yanzu na tafiye-tafiye a mota da jirage, mutum zai iya tafiya na awoyi ba tare da ya gaji ba. Shin me yafi dacewa, ya yi azumi ko kuwa ya sha azumi din?
Allah subhanahu wataala hadisi yana cewa inna Allah yuhibbu an tuta rukhasuhu kama yuhibbu an tuta azaimu. Watan idan Allah ya yi umarni Da abu, to yana son a zowa wannan umarnin nasa. Haka idan yewa bawa rangwame, yana so a zowa wannan rangwamen nasa. To amma a matsalan azumi malamai sun yi saɓani. Kamar yadda muka sani, ka'idan tafiya, idan tafiya ta kai wani adadi za a sha azumi. To amma malamai sun yi saɓani a nan. Wasu malamai sun tafi akan cewa idan babu mashakka kwata-kwata, tafiya ce babu wahala kwata-kwata, to mafi kyau shine a yi azumi, a yi azumi ɗin kar a sha. Wasu kuma sun tafi akan cewa a'a, tunda rukhsa ne, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. To idan tafiya ta kai wannan tafiyan, kamar yadda Imam Malik ya faɗa, tafiyan ta kai mil 48, duk da akwal ne da yawa, Imam Malik ya yi maganganu da yawa, wani wuri ya ce mil 48, wani wuri ya ce tafiyan kwana ɗaya, dare ɗaya da uni ɗaya. Wasu almajiransa suka bambanta, suka ce to idan a jirgin ruwa ne dare da uni saboda babu mil, idan a inda ke da mile ne to mile 48. To matukan tafiya ta kai wannan adadin, to za a aje azumi kuma sai a rama azumin daga baya, shine abin da ya fi. Kamar yadda na ce, wasu kuma sun tafi akan cewa a'a, duk da haka idan mutum zai yi azumin, to yin azumin shine yafi. A Jabir ibn Abdullah, ina zato ko ya ruwaita hadisi cewa sun kasance suna tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, mai yin azumi baya kushewa wanda yake shan azumi, wanda yake sha kuma baya kushewa mai yi, ba wanda yake zargin wani. Dan haka dai Allah idan ya sha azumi akan biyayya ga Allah subhanahu wataala, yana da ladan biyayya ga Allah subhanahu wataala. In ya ji cewan shi ya ji quwwatan fi sawm, kuma babu dalilin da zai sha din, kuma zai iya yi, idan ya yi din, wasu malamai suna ganin yi din shine yafi. Wallahu a'lam. Na'am.
Tambaya ta gaba, wannan yana tambaya ne, shin zai yiwu mutum ya yi addu'a ya cika dukkan sharuɗa na addu'a kuma Allah bai amsa wannan addu'an ba?
Ai amsa addu'a, shi bawa wajibinsa shine yayi addu'a. Shi kuma bawa ba zai iya sanin ya cika dukkan sharuɗan addu'a ko bai cika ba. Zai iya zaci ya cika alhali kuma bai cika ɗin ba. Don haka wajibinsa dai shine addu'a. Shi addu'an kansa a matsayinsa ibada ne ga Allah subhanahu wata'ala. Allah yana son bawansa ya tambaye sa. Shi kuma amsawa wannan na Allah ne, karamci ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. In ya so ya amsa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Allah subhanahu wa ta'ala bawa ya addu'a ga Allah, to Allah zai mashi ɗayan abu uku: ko dai ya amsa mashi wannan abin, ko ya ajiye mashi ya zama wani kafara ne ga wani abu a gaba da bai sani ba. Yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi wani abu, bai san cewa bayan wannan abin akwai wani fitina mai girma da ke tattare da wannan abin ba. Yana ta son ya sai wata mota misali, yana ta ƙoƙari yana addu'a Allah ya sa ta zama tashi misali a bashi, ashe motar sata ce ko an yi fashi ne mai motar misali. To kaga idan Allah subhanahu wataala ya kore mashi rigiman da zai shiga a dalilin wannan motar, to sai ya zama ko yana ta addu'a yana so ya zama kansila, bai samu ba, ashe Allah ya ajiye mashi muƙamin advisor ne misali nake yi, da bai samu ba sai Allah ya bashi wancan. To Allah zai iya amsa masa, zai iya jinkirta masa, zai iya zama kuma kafara ne ga wani zunubin sa da yayi. Allah subhanahu wataala ya kankare mashi wani zunubi wanda shi bai sani ba a dalilin wannan addu'a. Dan haka shi dai wajibin bawa ya addu'a, kuma Allah subhanahu wataala ya san abin da yafi dacewa da shi, zai zaɓan masa. Sannan ma akwai wasu bayi waɗanda sukan zaɓi, ko da yake an yi maganganu akan hadisin amma dai an tara hanyoyinsa zai iya zama karɓaɓɓe, sukan zaɓi kar ma su roƙi Allah subhanahu wata'ala abu, su shagala da ambatan Allah maimakon roƙon Allah, saboda in suka shagala da ambaton Allah, in Allah ya tashi rabo zai raba da su tare da masu roƙonsa har ya ƙara musu fiye da yanda yake ba masu roƙo. Na'am.
Na'am, wannan kuma tambayansa shine idan mutum bai sami sallan azuhur ba, sai ya zo yana so ya biya, sai ya sami wasu suna yin sallan la'asar. Shin zai iya bi bayan su da niyyar sallan azahar din baya, daga baya sai ya zo yin la'asar daga baya?
Malaman mazhabin Malikiya ba su yarda da wannan ba, saboda sun sharɗanta niyya ƙwarai da gaske, niyya ta dace ta mai limanci da mamu. Don haka a gurinsu ba za a iya yin haka ba. Wasu wanda ba su sharɗanta niyya dacewan niyyar liman da mamu ba suna ganin za a iya yi.
Suna dogara da hadisin Mu'az ibn Jabal, wanda ya kasance yana sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya koma ya limanci mutanensa. Suka ga cewa za a iya samun bambancin niyya a tsakanin farilla da nafila, suka yi kiyasin shi akan shi ma sallan azhar da la'asar. Ko da yake akwai hadisi mai rauni akan matsalan azhar, salloli daban-daban din ma, amma dai kauli mafi rinjaye kuma abin da mazhaban da inda muke ƙasar mu na Najeriya take kai shine mazhaban Malikiya, kamar yadda ka sani da shi ake fatwa a wannan ƙasa. To suna ganin cewa ba za a iya yin haka ba, kuma dai matsala ce ta saɓani. Idan mutum ya kai makamin ijtihadi, ya ijtihadi saɓanin wannan, ba za a zarge shi akan ijtihadinsa ba. Ga wasu tambayoyi da nake ganin su a nan a rubuce. In ka ƙara tambaya ɗaya sai mu bari, sai mu amsa wasu daga cikin waɗanda aka rubuto su yanzu, ga su a gabana.
To na'am, wannan tambayansa shine yana aiki ne na awoyi daban-daban a wajaje daban-daban, amma dai duka aikinsa ne. Ma'ana wani lokaci awa ɗaya a can, awa ɗaya a can, amma duka aikinsa ne kuma ana biyan shi da hours ne. Ya ce to bayan kwana 2 da ya saba da wannan aikin, sai ya zama yana tauye wasu awoyi. To idan aka zo aka biya shi cikakken na awoyin nan da ya kamata ya yi, ya halasta ya amsa?
Bai halatta ya amshi kuɗin aikin da bai yi ba. Wannan yana cikin shi ma a cin abin da bai halatta ga mutum ba, sai ya yi ƙoƙari ya bambanta ayyukan da ya yi da ayyukan da bai yi ba. Sai dai idan ya zama ba zai yiwu a bambanta ba, ko aikin a manufa shine samar da aikin. Watan manufa tsakanin shi da wanda suka ɗauke shi aikin shine samar da aikin, ba kasancewan shi a wajen aikin na wannan awoyin ba. Idan manufa shine samar da aikin kuma ya iya samar da aikin a cikin wannan lokacin, to ana ganin wannan zai iya zama mashi uzuri, a ko da yake masu wara'u har yanzu suna ganin cewa bai cancanta ba. Tambayoyin da suke gabana yanzu, duk da ban san ko lokaci yayi ba, na farko yana tambayan ina hukuncin buga ludo da yake cikin waya. Kamar yadda muka sani, malamai da yawa sun tafi akan haram Yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Dama lokaci ya riga yayi, dan haka zamu hakura haka nan saboda network ya fara rawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana abin da muka samu, abin da muka yi kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.